Gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Sa mai babban gida, mai babbar harka. Mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida. A babban gida muke, a babban gida muke.
Na Ai ni babba ce, na zama juji ba.
Ah! In ka zo in ga magana ma in ce aure aure ba ke kika san auren ba. In ta lafiya wani wajen magana auren.
Alhaji, wace mace ce za ta ce aje a yi mata kishiya?
To ga halin fita halin ko bai sa je ba hali ne yayi ga
Kai haƙuri, na ji, kai haƙuri. Alhaji, kar ka fita, ka yi haƙuri ka dawo. Dan Allah to in ka huce Alhaji, kar ka daɗe a wajen, dan Allah ka yi haƙuri.
Jamila, lafiya lafiya, me yasa me ki? Ni ban taɓa ganin kina guje-guje ba.
Ga Alhaji can zai bar gidan nan a ɓata mai rai.
Kin ji kini ɗauka nake zaki ce ma a'a Alhaji ya biya mana Maka ko Umara ko kuma ya sai mana sabon gida. Jamila, sai ya dawo. Ba abin da zai ɗaga min hankali.
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan.
Gaskiya da dukkan alamu kina jin daɗin wannan chat ɗin naki.
Ba kaɗan ba ma kuwa, muna magana da wani saurayina ne zai turo min da wasu kuɗaɗe. Zan yi wani abu da su.
Kuɗi?
Eh.
Kina karɓan kuɗin namiji dama?
Ha'a, ya ba zan karɓi kuɗin namiji ba. In ban karɓi kuɗin namiji ba me amfanin shi? Ai dole in karɓi kuɗin saurayi. Ban karɓi kuɗin shi ba me zai min, me amfanin shi?
Na sarki. Har kin tuna min da abbanmu. Abbanmu ya hana mu karɓan kuɗi sam-sam, ya ce ko an ba mu kar mu karɓa. Allah sarki. Gashi yanzu ya tafi baya gida. Ummanmu kullum a cikin tunanin shi take. Ayya abbanmu.
Allah sarki, har kin bani tausayi ke da umman taku. Yanzu Hajiya, in ban da abinta, ai Alhaji ba ƙanƙanin yaro ba ne fa da in ya tafi guri za a dinga da lura cewa i dawo. Ku da kai kuke ɗaga hankalinku. Yanzu in kika bibiya ma yana can wata ƙasar, iya can iya shaƙatawa yana hutawa abinsa, amma ku kuna nan kun ɗaga hankalinku. Da ma addu'a kuka yi mai akan Allah ya dawo da shi lafiya da yafi.
Sarki abbanmu, Allah ya dawo da shi lafiya.
Ranke barka da dare.
Barka dare.
Ashe ana nan.
Na yi tunanin ma ai kai kayi bacci.
A'a, na mu ina bacci ta ai ba mu ga ta bacci ba. Ai nan baya na zaga ina rangadi sai na ga motsi-motsi a cikin falo na ce bari in zago. Ashe ke ce?
Ni ce Baushe wallahi.
Eh. Ya aka ji da wannan abu? Ka abu dai ba daɗi.
Na ku daɗi. Allah na tuba. Kamar me fa?
Abin mamaki a ce wai Alhaji ya ɓata kamar kwabo.
Kai ma dai ka faɗa.
Amma fa ni barin ke daɗe gaskiya a wannan lamari Bukari nake zargi.
Bukari kuma?
Ƙwarai kuwa. Idan muka zauna ana mai da magana, Bukari sai ya biris ya nuna ko a jikinsa.
Wato shi ba abin da ya dame shi.
A ina. Ƙaru wallahi rannan Bukari bayan ɗakina Tadda shi fa ne suna waya da Alhaji.
Bukarin?
Ƙwarai kuwa.
Da Alhaji fa?
Ƙwarai kuwa.
To ya aka mu muke neman Alhajin ba ma samun shi? To kaga ko maganar ka da ƙanshin gaskiya a ciki, Baushi.
Don haka ina ganin wata kitimurmura kawai aka shirya muku. Ake kuma shirin aiwatar da ita a gidan nan.
Aiwatar ai an kashe gida. Kai. Ai shi kenan. Amma dai Bukar bai kyauta ba. Amma ka san me nake so?
To.
Wani abu nake so kai min guda ɗaya.
Tam.
Ina so ka shammace Bakarin nan.
To.
Ka rinka bugan min cikin shi.
To.
A hankali har mu ji mu tabbatar ko zai gaya mana inda Alhajin yake.
To.
Tunda abin nashi ya zama munafunci.
Wannan ni kuwa na san kan tsiya. Almurin mayan rake ne. In na siyo rake da ba bayanin da ba zan tatsa ba.
To kaga gobe da safe.
To.
Zan turo Ummi.
To.
Ta kawo maka kuɗin rake.
To godiya
Ka siya sanda biyu za ka siyo ka sassara ka ajiye.
To. Ai ba bayanin da ba zan tatsa ba.
Kai.
Almuri.
Ai mun san yadda To shi Allah ya ba mu alheri.
To a huta lafiya. A huta lafiya. A huta lafiya. Sai ana haƙuri.
Ba komai.
Sai ana haƙuri.
Ba komai.
To.
Allah ya rufa asiri.
Mun ba bacci. Haka muke ta zaga gidan.
Allah ya sani in dai Bukari da hannun shi a cikin wannan abun ya ci amanar mu. Wallahi ya cuce ni, ya musamman ni ya zalunce ni wallahi Allah sai ya saka mu.
Antina, me yasa kwana biyu kwata-kwata ba kya fitowa falo sai ki dinga yin zama a ɗaki ko da kin ji ana hayaniya ko faɗa ba kya son fitowa?
Jamila kenan. To ni ina zan je? Zaman falo ai na masu 'ya'ya ne. Idan ka tara 'ya'ya za ka rinka ɗauke kawar mayar shine sai ka je ka zauna a falo. Amma ni ba ɗa ba jika ai ƙaran zama na a ɗakina ko?
Gaskiya ne. Shi sa kike killace kanki kenan a ɗaki?
Ba fa killace kaina ne ba. Saboda idan kika kula kin ga ina kallo a cikin ɗaki. Ina cin abinci a cikin ɗaki. Zan hau yanar gizo-gizo in chatting. Zan karanta jarida, zan karanta littattafai. Kuma ga mai aiki, ana gama abinci za ta kawo mu. Kawai sai na ga ba ni da wata damuwar da zai sa ni in fita.
Gaskiya ne. Ki kwantar da hankalinki. In ana abu, tamkar kina gurin zan dinga ɗebowa ina kawo miki.
To na ji, na gode, amma fa da sharaɗi. Duk abin da kika san za ki ebo mu, ki ebo mu na gaskiya. Ba na son ƙarya, kar ki je ki ɗauko abin da baki gani ba. Sannan kuma dan Allah wannan abubuwan da duk zaki ban ce ki raina ta ba, saboda kin tabbatar da a haifa ta haife ki. Saboda haka ina son ki rinƙa respecting ɗinta.
Shikenan, zan girmama ta ko dan saboda ki. Amma fa dan saboda kin faɗa ne da baki faɗa ba.
Ta Allah ya miki albarka. A'a. Gashi nan kai baka haifa ba, Allah ya baka ɗan hankalinka a kwance kuma na tsatse mai hankali. Ba waɗanda za su rinƙa bin juna da wuƙaƙe.
Assalamu alaikum. Ya subhanallah. Ya ummi, limadha fa'altu hadha at-tagumi? Wato ainihin bi ma'ana ya aka wato ainihin kika aikata wannan gungume man tagumi haka? Na dawo na shiga wato ainihin uzuri, na dawo bisa gaggawa, bi sur'a na hau sama. Wato ainihin na tafi gurin iyalina. Amma yanzu wato ainihin na kammala da na dawo na shiga wato ainihin na sanar da ke cewa na tafi lafiya, Allah ya dawo da ni lafiya. Sai na ga ban ganki ba, na laluba, na zagaya, na kewaya ko aina da aina ban ganki ba. Kuma wato ainihin sai in zo nan na ga kin buga uban wannan tagumi haka. Ya ummi, ba za mu samu wato ainihin samu ɗumani na ba, sai mu firgice ai. Me ke faruwa?
Me ke faruwa Sule? Ni kake tambaya me ke faruwa? Haba Sule, wannan wani irin abu ne haka? Yanzu kai har sai ma ka tambaye ni me ke faruwa? Na fa lura da ku fa tun da aka ce mahaifinku ya tafi ya bar gidan nan fa baya nan. Kwata kwata gaba ɗaya na ga ku ku damu ba, kowa harkokin gaban shi yake yi. Ya haka?
Na'am, ai mana afuwa. Wato ainihin abin da nake so fa wato ainihin a fahimta. Mahaifinmu fa ba gulamu ba ne, bi ma'ana ba ƙaramin yaro ba ne, yana da wato ainihin hurumi da zai fita sanda ya ga dama, kuma wato ainihin ya huruji ya ruju'i a lokacin da yake da buƙata. Kuma daga dukkan alamu fa akwai wato ainihin matsala ta barazana da hayaniya da kacaniya da wato ainihin hargitsi da yake faruwa a cikin wannan gida, ya sanya wato ainihin ya tafi don ya samu wato ainihin ɗumanina. In ya kammala zai dawo. Ina fata an fahimce ni.
Au, ina gane, ni ko na fahimce ka. Wato yanzu abin ma da kake nufi kenan ni ce na kore shi, ni tashin hankali na ne ya kore shi daga gida.
La, ba wato ainihin haka nake nufi ba.
Amma wallahi Sule ka bani mamaki. Kai yanzu baka lura ka gani tun da muke a gidan nan shekarun da muka yi da ni da shi muke zaune a rayuwa bai taɓa kama hanya ya tafi wani guri bai faɗa ba. Tun da ka taso kai ka taɓa gani Alhaji ya sa ƙafa shi a waje ya tafi ya kwana bai dawo gidan nan ba, bai ce ga inda ya tafi ba. Ko bai gaya min ba in zai tafi kai zai gaya maka ya ce ka faɗa min. Amma yanzu saboda kai taka matar tana nan in ka zo ma wani lokacin sai ka ɗaga min hannu, Hajiya sannu ka wuce ko ka tafi gurin matarka ka ma hana ta ta sako mu ɗan zauna mu hira in ji daɗi saboda kai matarka tana nan ni ko mijina ya ɓata ko?
A ya Umi Amina afuwa, na fahimci wato ainihin uzurinki, kuma insha Allah na yi miki alƙawari wato ainihin wannan dare zan sadaukar da shi a gare ki, bi ma'ana zan miki wato ainihin ƙiyamun layl, ba da haza in yi julusin layl, bi ma'ana wato ainihin zan kwana a tsaye. Idan wato ainihin na fuskanci na fara haka haka sai kuma wato ainihin na zauna na ci gaba da du'a'i insha Allah har wato ainihin sai mahaifinmu ya yi ruju'i ilaiki. An fahimce ni insha Allah. Amina afuwa, a tashi a koma ciki a yi barci, mu wai mun haƙura da bauchi.
Babban gida, eh ga babban gida, sama babban gida, komai in za su yi.
Ni ba ko? Wallahi mamaki kake bani. Hijira sai ka ce wani yaƙi?
Ya Zulaiha, menene bambancin dambe da faɗa? Bi ma'ana, menene bambanci da yaƙi da wato ainihin balahira da tashin hankali da gumurzu da wato ainihin ake a gidan nan? Ba su da bambanci ba. Da haka wajibi na zabura na tafi wato ainihin na lalubo inda mahaifina yake. An fahimce ni?
Dama fa tun can dama gidan nan haka yake da hargitsi.
Akwai bambanci wato ainihin tsakanin abin da kika faɗa da abin da yake faruwa a wannan gida. Tun a baya muna da wato ainihin mishkiloli ba da mutane irin masu wato ainihin ikhlasi. Idan irin ku ne tunani irin na mata da sauran wato ainihin mutane da suke da tunani irin naki, za su ɗauka wato ainihin wani al'amari ne na ƙulumboto ko kuma wato ainihin wani wato ainihin cikumurɗa, bi ma'ana za a riƙa wato ainihin danganta al'amuran da wani al'amari ko na wato ainihin asiri ko wasu abubuwa makamantan haka. Amma mu mun san wato ainihin wannan al'amari ne daga Allah, kuma komai na Allah yana da iyaka. Saboda haka wannan gida ya tabbata sunansa wato ainihin babban gida, dole a ga haka.
To, ni dai kawai abin da zan ci Allah ya kyauta, amma gaskiya babu inda za ka tafi neman shi.
La haula wala quwwata illa billah. Zulaiha, wato ainihin ina hankalin ki yake? Ba kya fahimtar bayanin da nake? Ina fa magana fa ta wato ainihin matsala da ta faru ta rashin mahaifinmu a cikin gida, nake da buƙata in tafi in lalubo shi. Kina maganar babu inda zani. Limaza? Yaya wato ainihin zaki wannan ka tobara? To bare, to ba zai yiwu ba. Ina mai tabbatar miki da cewa ba za a shiga min wannan hurumin ba. Baki isa ba. Baki isa ba fa. Baki isa ba. Kin ji bayanin da na yi? Wajibi in zabura na nemo shi ba don komai ba, duba da mahaifiyata da 'yan uwana da.
Da suka shiga damuwa ta wato ainihin rashin mahaifina a cikin gida. An fahimce ni? Don haka wajibi sai na tafi fa.
Amma yanzu don Allah, menene amfani na a cikin gidan nan baka nan? Fi sabilillahi.
Ban fahimta ba. Zulaiha. Wato ainihin kina mini su'ali, menene amfaninki idan bana nan? Ina amfanin 'yan uwana da mahaifiyata da suke wato ainihin zaune a gidan nan bigairi babanmu? Mahaifina fa baya nan fa suke zaune. Ke kaɗai wato ainihin ke kika fi jin daɗin zama da miji. Kada wato ainihin na zabura in baki ke kaɗai. Ba zai yiwu ba. Wannan al'amari da zan fita ya yi kama da wato ainihin jihadi. Farauta zan tafi ta mahaifi wato ainihin ya ruju'i ya dawo gida. Sai ki bambance mini tsakanin wato ainihin zamanki da dawowar mahaifina, bi ma'ana ya zo ya yi tozali da iyalai nasa, wanne ya fi muhimmanci?
Don Allah ka tausaya min. In ka tafi ba zan ji daɗin zaman gidan nan ni kaɗai ba, don Allah.
Karki mini magiya, karki mini magiya, ba na buƙatar haka. Zan tafi insha Allah. Assalamu alaikum.
Don Allah.
Alhamdulillah ala zalika, na tafi.
Umma, ya dai?
Yayi ne rayuwa ce kai.
Kuma ki dinga sa zuciyarki ruwan sanyi, kin ji?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sule, ya dai?
Na'am. Wato ainihin na zo ne na yi bayani.
To sauke jakan mana, Sule.
Da ita wato ainihin zan tafi.
Jakar?
Insha Allah.
Ina?
Na yanke hukunci. Zan tafi daga nan, ko da zan kai Tora Bora, zan nemi mahaifina insha Allah. Ba zan yadda a zauna wato ainihin a ci gaba da cece kuce da ƙananan matsaloli a cikin gidan nan ba, ba tare da na ɗau mataki ba. Zan fita nima insha Allah. Ya subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke, menene haka?
Mamu, mamu.
Mene sai faman kiran suna nake, me ya faru?
Rakiya, mamu.
Ummanku.
Mamu. Mamu. Mamu.
Ummanku, ummanku. Malamin kurame ce ni da zaki riƙa ce min ummanku? Na san me ya same ta?
Rakiya, mamu ta faɗo, mamu ta suma.
Ummanku ta faɗi ta suma. Kuma kika baro ta kika taho nan.
Aya, Rakiya, mamu kar ta mutu dan Allah.
Ki je ki yayyafa mata ruwa.
Na shiga uku, wa zai cece ni?
Ke? Da fita ki bani guri, ki je ki yayyafa mata ruwa. Ni na kare ita ko ni na sumar da ita? Nonsense.
Sannu umma na.
Sannu.
Ummi.
Na umma.
Ummi.
Sannu.
Ina Sule, ya tafi ya bar ku?
A'a, bai tafi ba, gashi yana nan. Bai tafi ba.
Gani nan, ban tafi ba. Ya mahaifiyata, ina buƙatar a yi mini afuwa bi sur'a, bi ma'ana da gaggawa. Na kuma wato ainihin fasa tafiya. Na yi wani sabon tunani. Wato ainihin ni Suleiman bin Dauda, mahaifina wato ainihin Alhaji Dauda, shi ya kamata wato ainihin ya kula da wannan gida a matsayinsa na uba kuma jagora. To wato ainihin da ya zabura ya tafi, ya yi disafiya in ji Turawa, aka neme shi sama da ƙasa aka rasa shi. Ni Suleimanu bin Dauda, ma'ana babban ɗansa, ni ya kamata na zauna na kula da gida, musamman Saboda matsaloli na irin waɗannan yaran da suke ba mu wato ainihin matsala a cikin gidan nan. Saboda Hausawa suna cewa babban ɗa magajin uba. Don haka na yi saranda, na watsar da duka makamaina, na fasa tafiya ko'ina. Duba da wato ainihin na sake yin tunani, ko filin jihadi babu izinin ku fa, bai kamata in tafi ba, na bar ku wato ainihin cikin matsala. Wannan dalili ya sanya wato ainihin na sake tunani, da haka ina gida babu inda zani. Ba na buƙatar wani abu, wani al'amari da zai ɓata miki rai, ya mahaifiyata. Insha Allah muna tare.
Sule, kakka tafi ka bar mu Sule.
Ba fa zan tafi ba fa. Ba fa zan bar ku ba fa. Na'am, insha Allah babu matsala.
Ku kai ni ɗaki na in kwanta.
A'a, da za a ji wato ainihin tatawa? Ba na so mu tafi da ke wato ainihin ɗaki magishiya. Na fi so ki ɗan zauna a nan, ki ɗan murmure, mu nema miki wani al'amari, ki ɗan zuba. Tun da kin farfaɗo, ki faɗa mini me kike da buƙata. Za ki ci wato ainihin da jaja, ko ku kina da buƙatar jelar shanu, ko ku wato ainihin kina da buƙatar ki ci shawarma da ɗan wato ainihin soɓaro da mai ɗan karen sanyi ki watsa. Me kike da buƙata?
Ka kawo min shawarma.
Shawarma? Na'am.
Da soɓa.
Da wato ainihin soɓaro da mai sanyi. Insha Allah.
Shawarma.
Ba za ta ci ba?
A ɗibo da yawa.
Kaga yar haka ta kaza? Sai ta ki ta ci shawarma?
Ka sayo mana mana yaya. Ai ni ma na suman nan ko.
Sai in miki mahan gurɓa. Akan yaya?
Ya haƙuri.
Me kika yi ke? Wato ainihin mahaifiyarmu ta suma ta yi magishiyan, kuma ana buƙatar wato ainihin al'amura da za su wato ainihin farfaɗo da ita, su bunƙasa wato ainihin lafiyarta. Kuma kina maganar ke ma a kwaso miki shawarma? Ki me? Ban gaya miki ba? Wato ainihin da zarar ummata ta sufa zan gididdibe miki wato ainihin wannan tumin gashin. Ke ba ai gidan Shehu Tumazi ba, kin tuntuma abu aka kina ta wato ainihin yawo da shi, shi ba kofi ba, shi ba kwanan shan ruwa ba. Ba na son haka fa. Bari in mai da jakata don yi wato ainihin ki tabbatar da cewa na fasa tafiya. Kada wato ainihin ki riƙa ganin ta tana firgita ki. An fahimce ni ai. Ummi a kula da ita. Assalamu alaikum.
Sannu Umma. Yanzu zai ka shawarman kin ji? Sannu.
A kula da ita fa. A kula fa. Ba na so wani ya gane cewa wato ainihin akwai matsala a nan. A zuwan wato ainihin kina mata tausa ne. A matsayin ki na wato ainihin ya mai biyayya ga iyayenata. An fahimce ni ai. Zan mai da jakata. Assalamu alaikum.
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida.
Umma, wai me yasa dan Allah kika sawo kanki tunani da yawa haka? Jibi fa inda kika zauna, fitin ɗazu kike zaune a nan wajen kina ta tunani.
Ummi kenan. Ummi, duk fa abin da kika ga ina yi saboda ku nake yi. Musamman ma ke da kike ya mace. Ke yanzu ba kya tunanin me za ki ce wa mutane duk ranar da aka gane cewa saboda ku mahaifinku ya gudu ya bar gidan nan?
Umma, muka kuma kore shi? Ya ka ce wani yaro? Umma, mutum da ya fita da kafan shi ya fita ya tafi can inda ya tafi, kuma ki ce wani nan za a ce wani nan mun kore shi. To da kara kara muka bi shi? Ai sai ga dama ya tafi abin shi. Kuma in ke kwantar da hankalin ki fa Umma, insha Allah zai dawo gidan nan. To me na damuwa da za a ce wani nan mun kore shi? Duk inda ya je ma zai dawo ai. Ai ba yaro ba ne.
Wai Ummi, kina da hankali kuwa? Hmm?
Ke ba kya tunani yanzu ko ni ai kya tausaya mun. Ki fai tunani ki gani. Bawan Allah nan fa bamu san halin da yake ciki ba. Kin gani? Kuma duk damuwar da kike ga ya tafi da ita, ni tawa damuwar fa ta fi tashi. Saboda ban san a wani hali yake ba.
Umman mu? Yaya kuma abun haka, Umma? Ta ya za a yi mutumin da ya bar gida ya je ya ɓata? Ɓata ya yi, ji ya fita ya gida ya ƙi dawowa. A ce ke Umma da kike nan cikin gida kike gani na kike jin daɗi, amma kice wai kin fi wanda ya fita ya je ya ɓata damuwa. Umma, ta yaya ka za a yi yiwu? Haba, haba Umma. Haba, ai ba jariri ba ne. Ya tafi zai dawo.
Ummi, me yasa baki da tunani ne wai? Hmm? Me yasa baki tunani? Yanzu ke wannan abubuwan da suke faruwa ba sa damun ki, Ummi? Ba kya tunanin halin da yake ciki mahaifinku ne? Eh, ki duba ki gani fa, duk fa abin da kika ga ina yi fa Ummi, tafiyan nan da ya fa da a ce ba ku. Wallahi ba abin da zai dame ni, ma tafiya ta zan yi in nemi gurin da zan je in zauna. Amma duk abin da kika gani ina tunani saboda ku ne fa nake zaune, kuma saboda ku nake wannan tunanin fa. Haba Ummi, in da ni za a zaga din ma ai ba matsala bane. Ku din da za a zaga ai shine damuwa ta ko?
Hai, Umma, ina baki kina roƙo Umma. Umma, haba. To zagi Umma laifi ne ko ni na gudu? Ko ni na kaɗa shi ya tafi? A Umma, ku ji wai. Umma, ki sani ba a duniyan nan fa Umma fa duk abin da kai mai kyau ne, mara kyau ne, wallahi Umma sai an zage ka. Duk abin da za ka yi a duniyan nan sai an zage ka. Don haka duk inda ya je, kawai ki ci gaba da addu'a kamar yadda ke lazumin nan, Allah zai dawo da shi lafiya. Yawwa. Amma wani za a zage mu ko wani abu ko mun kore shi, mutumin da ke gidan nan Umma ya dinga tayar miki da hankali. Mu ma duk ya buwaye mu.
Ummi, in ya ɓata min rai ba ni ya ɓata rai ba? Tare fa kuka zo ka ganni da shi. Ko kin manta? Ko da kuke ‘ya'ya a wurin mu ai ba ku muka fara ku kuka haɗa ni da shi ba. Ni ce silan ma haɗuwar taku da shi. Tare fa kuka gan mu da shi. Me damuwar ki da in ya ɓata min rai? Ki bar shi mana ya ɓata min mana, ba da ni da shi ba ne?
Amma dai na fi shi son ki aiko. Mamu? Amma ki tashi mu je, don Allah ki bar tunanin da kike yi. Mu je falo in haɗa miki madara ki sha. Kin ji? Ki bar babanmu inda ya je ma zai dawo. Mutumin da ke damun ka a ce yanzu ya bar gida kuma ka damu. Mana. Umma nan ki tashi. Ko Umma?
Ni a gani na ma duk matsalan gidan nan shi yake jawo ta.
Ke, Zulaiha, ki fita daga idona, ba na son shashanci. Ke kina daga ɓangaren ki, ta ya za a yi ki san ɓangaren mu me ke faruwa har ki san wa ke da matsala a ciki?
Anti, mutumin da ya bar gida da sunan yayin matansa yaji, amma ya tafi ya je yana shirin ƙara aure a wani waje.
Ke ya isa. Ba na son shashanci. Wannan wani irin zance kike yi? Kina magana ne akan mijina Alhaji mai gidan nan ko kuma a mijinki?
Wallahi anti, ni ma ba dan abin da ‘yar uwata ya kasance ba, da sai na ce ƙarya ne.
Zulaiha, ki ji tsoron Allah. Ki gaya min me yake faruwa, me kika sani?
Hajiya, zan faɗa, amma yana da kyau dai duk da haka ai mun alƙawari.
Baushe. To shikenan nayi alƙawarin.
Yawwa!
Zan linka.
Za ki ninka abin da kike bada.
Eh.
To yanzu fa za ki ji bayani.
Yawwa.
To a gaskiyar batu shine yarinyar nan da aka ce ‘yar Bakari ce ba Isa bace.
Ba Isa bace?
Ba Isa bace.
To ‘yar waye? Waye ubanta?
Alhaji mai gidan nan shine babanta.
Alhaji.
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi za su yi a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida.